Assalamu alaikum. Faka-faka ga new free update nan ya fito, MemeFi VIP. Sai mu yi faka-faka mu je mu yi rijista, sannan kuma mu tabbatar mun yi linking na WhatsApp namu. Abu na gaba kuma, kar mu manta da ɗaukan link namu mu yi sharing ma 'yan uwa da abokan arziki. Make sure idan mun je kallon bidiyon nan mu tabbatar mun yi liking, sannan kuma mu yi subscribe na channel ɗin domin samun update masu kyau da zaran sun fito. To, wannan shine bidiyon da ake rijista. Da farko da ka taɓa wannan link ɗin, kowa ya riga da ya san shi. Kana taɓa kan link ɗin, direct zai kai ka cikin Chrome naka. Zai kawo ka cikin Chrome naka kamar haka. First zai nuno ma sunan ƙasashe, ga India, ga Indonesia, ga Bangladesh, ga Pakistan. Da farko da ka taɓa Nigeria, sai ka taɓa yes, sai ka taɓa English again. Yana kan English ma da ka iya samun shi, sai ka taɓa yes, sai ka ƙara taɓa yes again. Kawai duk inda ya nuna ma, sai ka taɓa start ɗin nan. Da zaran ka taɓa start, zai baka dama kala biyu. Gashi nan, nan wajen da kuke gani zai baka dama ka sa email ko number waya. Nan kuma da ka sa password. Kasan ma da ka maimaita password ɗin da ka sa a na biyun. Da wannan password ɗin da wannan password ɗin duka kala ɗaya da ka sa. Daga ƙarshe sai ka taɓa wannan verify ɗin. Da zaran ka cike, sai ka taɓa registration now ɗin nan sharp sharp. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Da zaran kun cike, sai ku taɓa verifying you are human ɗin nan. Da zaran kun taɓa, zai nuna muku success, sai ku taɓa register now. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ya riga da ya register. Yanzu zai kawo ni cikin account ɗin. Idan ya nuna ma saving a nan, to ka tabbatar ka yi saving nashi a cikin Chrome naka. Gashi nan a sama nan kamar yadda kuke gani. Kana yin register, kana shigowa, za su baka welcome bonus na ₦165. To, bari mu tafi wajen referral, ko kuma ga wajen da zaka ɗauki link naka kai sharing mai yan uwa da abokai. Gashi nan kamar yadda kuke gani wannan wajen. Duk mutum ɗaya idan kai referral nashi, da su baka ₦1,350. Amma farkon fitowansu ɗazu-ɗazun nan 1,650 ne, sun rage 300 kenan yanzu haka akai. To, da zaran ka taɓa, ka je ka ɗauki link naka ka sharing ma 'yan uwa da abokan arziki. Ba wai wannan shi da ka yi da farko ba, kawai dai na faɗa mana ne. Amma ga abin da za ka yi da farko bayan ka yi rijista ka shigo ciki: da ka taɓa wajen scan ɗin nan, ka je ka yi connecting na WhatsApp naka. Da zaran ka taɓa wajen scan ɗin, da ka taɓa obtain QR code. Gashi nan a ƙasa kamar yadda kuke gani. Ba na so bidiyon yayi tsawo ne. Obtain QR code, da zaran ka taɓa, za su baka dama ka sa number wayanka. Da zaran ka sa number wayanka, full number wayanka, da ka cire zeron farko, sai ka sa number wayanka, sai ka taɓa get key. Da zaran ka taɓa get key, za su baka code guda takwas a nan gurin kamar yadda kuke gani. Gashi nan, wannan bakwai bakwai in sai ka yi copy sa, ka yi copy. Ga copy a nan ƙasa, sai ka tabbatar ka yi copy in shi. Da zaran ka yi copy, sai ka tafi cikin WhatsApp naka wajen da muke link device. Bari mu je yanzu direct ku gani. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Da zaran ka shigo cikin WhatsApp naka da kake so ka yi linking na wannan free update din, sai ka taɓa wannan yanka guda uku da na sa mana arrow a kai, sai ka taɓa link device. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Gashi nan, nan gurin an sa link device, sai ka tabbatar ka taɓa link device. Da zaran ka taɓa link device, zai ƙara baka dai, sai ka yi linking. Na san da yawan ku kun san yadda ake linking nan, dan sa tamfurin nawa. Da yawan ku kun san yadda ake linking na wannan free update din. Gashi nan, sai ku ƙara taɓa link device again can ƙasa. Da zaran kun taɓa wannan code ɗin guda bakwai, da ku saka shi a nan gurin. Da zaran kun sa wannan code ɗin guda bakwai, shikenan, kuna komawa da ku kalla yayi success. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Da ke yanzu haka SIM ɗin dan je in ɗaura shi ne gaskiya. Da zaran kun ya nuna success, kamar yadda muka bi option na farko, haka da ka bi ka yi linking sama da WhatsApp 10. Sannan kuma kar ku manta, har idan baka yi linking na WhatsApp naka ba, ko kuma baka ɗauki link naka ka yi sharing ma 'yan uwa da abokai sun yi linking na WhatsApp nasu ba, to wannan free update ɗin ba za ka samu ko biyar a ciki ba. Amma muddin ka yi linking na WhatsApp kamar guda biyar zuwa 10, to na mai tabbatar maka in Allah da kullum da ka iya cire kuɗi a ciki daga 5,000 zuwa 10,000. Amma har in baka yi linking na WhatsApp ba, to kar ka sa ran da su baka kuɗi, kar ka sa ran da su baka kuɗi. Idan kuma baka da WhatsApp ɗin da za ka yi linking, shawaran da zan baka shine ka ɗauki link naka da farko da na nuna mana, ka je kai sharing nashi ma 'yan uwa da abokai. Idan kai musu sharing, duk wanda ya bi ka'idodin da aka cika, in Allah da za su dinga baka wani ɗan ƙaramin reward. Amma kuma wanda ya linking na WhatsApp fa ya fi ka samu. To, yanzu saura tsari na gaba. Bari mu je gun da za ka yi withdraw. Ga nan wajen profile can mai hoton mutum. Da zaran kun taɓa profile, abu na gaba da za ku yi shine ga gun withdraw a nan gurin kamar yadda kuke gani. Ga gun withdraw, sai ka shiga gun withdraw na. Da zaran kun shiga gun withdraw, za ku taɓa add new card. Add new card, gashi nan kamar yadda kuke gani, an sa add new card a nan wajen, an sa add new card. Sannan kuma tsarin withdraw nasu shine kana cire 3,300 za su tura ma 3,000, kana cire 7,875 za su tura ma 7,500.
Kana cire 4,725, za su tura ma 4,500. Idan ka tsaya ka yi abin da ya dace a wannan free update ɗin, ina mai tabbatar maka wannan 7,000 in zuwa 4,000 da wani abu sai ka cire shi. Idan kuma baka yi abin da ya dace ba, to bai fi ka dinga samun 3,000 ba, ko 3,000 ne an samu na data, an samu na kashewa a rana. Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi. Kana taɓa wajen add new card, gashi nan kamar yadda kuke gani. Nan gurin da aka yi selecting na bankin ka ne, Opay ko PalmPay. Nan gurin da aka sa account number ka ne. Nan gurin kuma account holder name, da aka sa sunanka, full name naka. Bari ku kalla, gashi nan kamar yadda kuke gani. Opay shine Paycom, Opay Paycom. Ga kuma number account, ga wannan. So da dama sai mutane kaga sun zo private suna tambayan ka wai, "A'a, na sa card number, na sa card number." Ba card number ake sawa ba, number account ake sawa a wajen account number. Wajen account holder name kuma shine sunanka, full name naka da yake kan account naka. Wajen select bank kuma kun riga da kun gani. Da zaran kun cike, sai ku taɓa saving. Ga saving a nan ƙasa, sai ku taɓa saving. Shikenan, haka ake wannan free update ɗin, daga registration har ka je ka yi connecting na WhatsApp naka, har ka zo ka yi withdraw. Sauran abu na gaba, yanzu wannan free update ɗin ba su jima da fitowa ba, amma sun riga da sun fara biyan kuɗi. Bari mu je wajen rag nasu yanzu. Idan account naka baya online, ga gun da zaka duba wajen binding WhatsApp number. Nan da ka duba ka tabbatar da account ɗinka yana online ko baya online. Nan gurin da aka duba shine zai nuna ma account ɗinka yana online ko baya online. Bari mu shiga wajen rag nasu na nuna muku yanda tsarin nasu yake tafiya. Ɗazu-ɗazu suka fito, amma sun riga da sun fara biyan kuɗi. Da ku kalla, kaɗan ne. Wannan an bashi 1,400 da wani abu, wannan an bashi 1,440, wannan an bashi 1,365. To wannan free update ɗin ba su ma riga sun fara biyan kuɗi ba kenan, ba su fara biyan kuɗi ba. Nan da 24 hours da su ta sauke a mutane reward kaman. Sannan ni iya alfarman da nake neman ku akan wannan bidiyon shine ku tabbatar kun yi liking, sannan kuma ku yi comment akan abin da ba ku gane ba, sannan kuma ku taimaka ku yi sharing nashi ma 'yan uwa da abokai domin su ma su amfana. Kar ku manta ku yi subscribe na wannan channel in Crypto Update domin samun update masu kyau kullum. Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi.